Duk namijin da zai ce ba zai bar matar shi ta yi karatu ko aiki ba, gani nake kanshi ba a waye yake ba gaskiya. Mace ta fi dacewa da harkan technology. A gidanki, a cikin ɗakin ki zaki ayyuka da dama da su kawo miki kuɗin da ba ma sai kin fita kin je office ba ko kin je wani wajen da zaki wahala. Su AI ɗin nan, content creation, programming, ga su nan dai da yawa dai. Idan har ka sake ka tafi baka ɗora matarka akan wannan layin ba na dogaro da kai, tabbas da matar taka da iyalanka duk za su sha wahala. Suna kala-kala, ka kamar su Mr. Subasi ɗin nan. Na yi nisa a programming, front end da back end, sai na fara kuma content creation. Ina yin content na kaina, kuma ina managing social media na kaina haka, kuma ina promoting irin kamar irin kayan su Temu haka. Dai na zo na kawo wannan hair growth oil ɗin da nake yi. A jajircewa, na biyu kau da kai ga abin da mutane za su faɗa, dogaro da kai, haƙuri da juriya. Yawanci mata suna dogara irin da samarin haka. Duk wanda ya rashin mahaifiya, sai dai kawai ya haƙuri da rayuwa yacce za ta kasance. Ina da shekara 19 a duniya na rasa. A gabana abin ya faru. Domin kuwa alhamdulillah na jinya mahaifiyata har ta cika ga Ubangijinta.
Kina cikin farin ciki? Menene abu na farko da ya kamata mace ta fara yi domin shiga harkan kasuwanci da kuma gina rayuwanta? Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da zuwa Unified TV. Muna amfani da wannan dama domin mu miƙa godiya ga mabiyanmu na shafukanmu na social media, kama daga Facebook, TikTok, Instagram, har yanzu da muka kawo muku shirin da muka yi alkawari, wato Salon Rayuwa. Wannan shine shiri na farko da za mu airing domin ganin cewa mun cika burinmu na kawo muku shirye-shiryen da muka yi alkawari wanda suka shafi harkokin rayuwar mutane, yanayin yadda suke tafiyar da al'amuransu, kasuwanci da dai sauransu. So ku ji subscribing, ku yi liking domin ganin da me da me za mu zo muku tare da shi. A yau dai muna tare da Hauwa Idris, influencer ce fashion wadda ta daɗe tana gwagwarmaya a harkan fashion industry. Ita ce founder and CEO na Golden Hair Oil Growth. So Malama Hauwa, barka da zuwa.
Yauwa, barka dai.
So kamar da me da me ya kamata in sani kafin mu nisa game da ke, wanda kika fara tun like ta ya kika faru har zuwa yanzu, da me da me, wanne abubuwa ne ya kamata mu sani, sannan da me da me wanda yake kallo nan za su amfana da shi kafin mu ƙare wannan period tamu?
Eh to, kamar dai da ka sani, sunana Hauwa Idris Shu'aib, kuma ina karatu ne a matakin digiri a National Open University. Sannan na karanci computer science, kuma again na je na yi software development. Na karanci software development and still na yi content creation. Na karanci content creation, graphic design da dai sauransu. So kuma alhamdulillah dai yanzu duk da ina dai matakin digiri ɗina ban kammala ba. So amma gaskiya abubuwa dai da yawa dai an sha fama a rayuwar nan. Saboda gaskiya ni dai tun tasowa na, alhamdulillah, tun primary school, secondary school, na zo na gama na yi computer school. So gaskiya dai na yi gwagwarmaya sosai. Na yi gwagwarmaya sosai sosai. Bayan haka sai na fara tunanin buɗe harkana na wannan hair growth oil ɗin. So ban ma daɗe da fara harkan ba. Still ana dai kan yi dai, alhamdulillah.
So kamar business kika yi daga baya. It's more like yanda na ji kamar yanda kika yi magana, zan iya cewa mace mai sana'a goma, maza ne aka sani da
Tabbas.
Zan so in san like ta ya abin ya fara kika zama this strong? What were you like a lokacin da kike ƙarama ne a gida ne, ko kuma ta ina wannan jajircewar ta samo asali?
Eh to, gaskiya inda ya samo asali daga mahaifiyata ne. Saboda mace ce mai neman na kanta, ba ta zama wai sai an yi mata gaskiya. Tun tasowa na, na tashi na ganta tana aikinta kuma tana neman na kanta, alhamdulillah. Ta yi sana'o'i da yawa bayan ma aiki da take yi a Nan asibiti haka. So ta yi sana'o'i da yawa. So daga nan na fara samun ƙwarin gwiwa daga yadda take yi. Nake ganin to why not ni ma ba zan jajirce haka ba in kwatanta abin da take yi. So na zo na fara, a gaskiya dai ni ina son karatu sosai. Na dage sosai, alhamdulillah, na mai da hankali akan karatu. Sai na je na yi School of Health, daga nan na tafi na je na yi IJMB. So kuma yanzu da ikon Allah dai ina yin degree ɗina a National Open University. So wannan sai bani daman da na je nake yin karatun software development a nan computer school. So alhamdulillah, daga nan dai na fara ina gwagwarmaya, ina gwagwarmaya har ta kai ga na fara samun experience akan abubuwa da yawa game da ayyuka. Na yi aiki a kamfanoni da dama, sannan na fara tunanin kuma fara business. Na fara irin sayar da kayayyaki haka, irin su Kampala, mayafai haka da takalma. So na zo dai na dai gwada sana'o'i da yawa haka. So har na zo kuma kan matakin yanzu da nake yin wannan hair growth oil ɗin.
So kafin kafin mu je da zan ce wani irin mataki mahaifiyanki ta ɗauka a ganin cewan kamar yadda kika ce jajircewarki da komai kin gani ne tun akan mahaifiyanki. So kamar like wani role take playing a lokacin da kina ƙarama, kama daga kin san akwai wasu stages na rayuwa da zaka zo wanda kana buƙatan mahaifi a kusa da kai. So tun kana ƙarami tasowanka, so kamar a yanayin yadda kike ƙarama haka, wani irin rawa ta taka ganin cewa kin zama abin da kika zama yanzu?
Eh to, Allah ya ji ƙanta da rahama gaskiya.
Amin, amin.
Mahaifiyata ta taka muhimmiyar gudunmawa game da rayuwata da harkar ilimina sosai. Saboda gaskiya tana da matuƙar so in yi karatu, ita ma ta bani goyon baya sosai game da karatu. Don bana mantawa tana aiki da sassafe, duk inda za ni za ta ɗauke ni, duk da na girma za ta ɗauke ni ta kai ni, ita take kai ni, sannan in ta tashi daga wajen aiki ma still ita za ta je ta ɗauko ni. So duk da girma na ma haka take. So kuma kaga hukunci na Ubangiji, sai kuma yanzu Allah ya mata rasuwa. So wannan jajircewan da nake ganin tana yi da kuma abubuwan da ta yi a kaina sai ƙara min ƙwarin gwiwa, ba wai na sare ba, sai abin ya ƙara min ƙwarin gwiwan don in cika mata burikanta, nake abubuwa da dama yanzu. So wannan ma kaɗai shine ƙwarin gwiwata a duniyan nan. Saboda gaskiya na tashi na ga jajircewanta, yadda take supporting akan karatuna, akan abubuwa na da yawa. So shine ya ƙara min ƙwarin gwiwa.
So wanne yanayi kika samu kanki bayan Allah ya mata rasuwa? So wanne sauyi kika samu dangane da yanayin yadda yake tafiyar da rayukanki, duba da cewa a da ita ce kamar ya zan ce mentor naki haka, da abin da kike kina gani daga gare ta kina koya, sannan tana zama gare ki a lokacin da kike cikin farin ciki da kuma cikin ƙunci. So how was it like, duba da yanayin a ce akwai ranakun da maybe za ki ji kamar ina ma a ce mahaifiyata tana nan? Akwai abin da ya taɓa faruwa ko kuma ya rayuwa ta sauya duba daga lokacin da take nan zuwa yanzu, da a wane shekara ta rasu?
Eh to, yanzu mahaifiyata aƙalla za ta kai shekara 1 da kusan wata 4 haka da rasuwa, ko wata 5 ma zan ce.
Wata 5.
Eh. Amin ya Allah. So gaskiya dama duk wanda ya san mahaifiya ya san cewa ba ƙaramar aba bace a rayuwar ɗan adam, musamman ma ga mata. Ko da ga mazan ne ma. So duk wanda ya rashin mahaifiya sai dai kawai ya yi haƙuri da rayuwa yacce za ta kasance sosai. Saboda abubuwa da yawa na rayuwanka za ka ga sun canza. Wani ma za ka ga daga rasuwar mahaifiya kuma za ka ga gurɓacewar abubuwa da yawa a tattare da ɗan adam. Amma kuma ga mai zuciyan yi, ga mai, ya zan ce ne, ga mai yaƙinin taɓuka abubuwa da yawa, rashin mahaifiya zai ƙara maka jajircewa da ƙwarin gwiwan da za ka tsaya ka taimaki kanka. Idan ma kana da 'yan uwa, za ka tsaya ka ga lallai fa rayuwarsu ta inganta. So gaskiya rashin mahaifiya Babban abu ne kuma babban rashi ne ga rayuwar ɗan adam. So gaskiya.
Idan tana ce za ta iya maki, kamar wace rana ce za ki ji na yi kewar a ce ina ma tana?
Ai ni a ko da yaushe kewar mahaifiyata nake yi, domin a kowace rana ina da buƙatar ta a rayuwata. To gaskiya ba ranar da zan ce maka gashi wai rana ce da na ware ta wai don in tuna mahaifiyata ko kuma abu ya faru da ni, a'a, ko da yaushe ina cikin tuna ta ne. Da wannan ƙwarin gwiwan da kulawanta ba zai taɓa yiwuwa a ce wai ka zauna rana ɗaya ba kai tunaninta ba. Saboda mace ce duk wanda ya santa tana da barkwanci, son mutum, son mutane, mace ce ta gari kuma tana yawan supporting ɗin abubuwan mutane da yawa.
In very few words, how was she like?
Eh, mahaifiyata yadda zan siffanta maka dai, farko, kamar yadda na ce maka, jajirtacciyar uwa ce, kuma jajirtacciyar 'ya ce, kuma jajirtacciyar 'yar uwa ce. So mahaifiyata takan iya sadaukar da komai akan ta faranta wa 'yan uwanta ko ta faranta ma wa al'ummar gari ko kuma 'ya'yanta. Mahaifiyata gaskiya kowa ya santa ya san mace ce mai yawan barkwanci, tana da son irin ai barkwanci haka, wasa da dariya, babu ruwanta ita ba ma ta fushi. Kowa ya santa gaskiya mahaifiyata ba ta fushi, ko me zaka ga in ma an yi mata zaka ga ba ta fiye ma ganewa ba ma ballantana har ta yi fushi. So gaskiya mahaifiyata akan abubuwan nan uku zan iya ce maka, kuma mace ce mai yawan haƙuri. Tana da haƙuri sosai saboda ta yi haƙuri da yawa a rayuwanta. Eh to zan iya ce maka ina da shekara 19 a duniya na rasa ta.
How was it like? Ya kika ji, kina ina ne kika ji labari ko kuma ya abin ya faru?
A gabana abin ya faru.
A gabanki?
Domin kuwa alhamdulillah ni na jinyar mahaifiyata har ta cika ga Ubangijinta. Ni na yi jinyanta kuma ina ga ana sauran, ana minti 3 ma da za ta rasu, na tashi na zo kanta, na lallaɓa ta, na yi mata magana. So sai irin dai haka raina sai ya ɓaci haka sai na ɗan fita.
A lokacin da kika fita kafin ki dawo Allah ya mata cikawa, wani abu ne ya faru ko kuma me yasa kika fita?
Eh to, a time ɗin gaskiya already ta kusa cikawa, so ka san wani lokaci zaka ga mutum ya fita a hayyacin shi ba, ba kowa ne ma yake sanin wanda yake kan shi ba. So wannan abun irin like ina mata magana sai in ga gaba ɗaya ma bata ma hayyacin ma da za ta iya ma tantancewa yake kanta. Sai na tashi sai abin ya min ciwo da yake an kawo last born ɗinmu wajen don ta ganta. To shikenan sai na tashi nake cewa ga ta nan ta zo ake sako mata ita a fuskanta. To lokacin ma gaskiya idonta ma a rufe yake ba ta gane kowa. So abin ya ci min rai, ya ɓata min rai. Sai na tashi sai nake ce mata insha Allah za mu koma gida kuma da ƙafafunki za ki koma. Sai kawai wannan kalmar da na faɗa sai ya sa ta kuka, sai ta fara hawaye. Wannan kalmar da ta ji na faɗa sai ta fara hawaye. So wannan abin sai ya sa ni sai na fita ina kuka. So ina fita sai yayan mamana ita ma sai ta biyo ni tana kuka, haka dai muna zaune. Kawai bayan ina ga bai wuce 3 minutes ba kawai sai na ga dad ɗina ya zo. Sai yake cewa ai Allah fa ya mata ma rasuwa. So a time ɗin ne kuma rai ya riga da ya yi halinsa. So shine dai abin da.
Wanne magana kuka yi ƙarshe da ita a lokacin da take magana? Me ta furta maki?
Ƙarshen maganan da na yi, ka san cewa duk inda za ni ita take kai ni. Duk inda za ni, gaskiya yanzu ne ma na san gari. Dan da gaskiya ban san gari ba. Duk inda za ni ita take kai ni kuma ta ɗauko ni. So sai a time ɗin irin sai na ce zan je in dafo mata abinci da za ta ci. Shikenan ina ga ranar ne ma da bakinta zai rufe, a lokacin da bakinta zai rufe ne sai na shirya zan wuce, sai take cewa ki dawo kar ki je, baki san ko ina ba, baki san hanyar nan ba, saboda haka ba zan barki ki tafi ba. Sai take cewa ma mutanen wajen kar a bari na tafi saboda ban san hanya ba. So na san kawai dai ai babu ma dacewa a ce ni na tsaya ko.
Wani ya tafi yi mata, a'a, ni na san yadda kan abincinta yake, dole ni zan je a haɗo mata abincin sai in dawo in kawo mata. So da na dawo dai shine dai gaskiya kalmar ƙarshe da ta yi min. To daga nan gaskiya dai da na dawo sai na tarar da ita ma babu bakin magana.
Wane yanayi kika samu kanki bayan rasuwarta? A daidai wannan lokacin da kika ji an gaya miki cewan Allah ya mata cikawa, ya kike ji a ranki, like a zahiri?
Mm.
Kin san akwai sa'in da za ka yi ƙoƙarin ki kare ki riƙe ke kukanki saboda duban ke ce babba, akwai ƙananu, saboda maybe za ki iya saka su cikin wani hali.
Mm. Mm.
A wannan lokacin me yake gudana a rayuwarki a zahiri?
So a time ɗin da ta rasu gaskiya da an kwashe min ƙannena, dukansu sun koma hannun kakata. Kakata ita take kula da su. So last born ɗinmu ce ma take hannun yar mamana. Ita take kula da ita saboda tun kafin matar ta yi wasiyar ta ban mata ita. So ita tana wajenta tana kula da ita. So ko lokacin da aka kwashe min su gaskiya tare ma muka tafi Kaduna gaba ɗaya da su. So ni kuma ka gani a lokacin babana sai ya samo min admission a nan National Open University. To gaskiya dawowan dai na ji ba daɗi. Don ji ne ma gaba ɗaya duniyan ya fita a raina saboda na zo na tarar da gida ba uwa, ba ƙannai da na saba wasa da su, a yi shawara, a yi dariya, a yi kuka tare, komai dai a yi tare. To na dawo na sami gidanmu gaskiya babu kowa. So gaba ɗaya sai na ji komai ya fita a raina. So a time ɗin ne za ka gani idan wanda ba shi da ƙarfin zuciya ne gaskiya ba zai iya yin wani abu na taɓuka abubuwa a rayuwarsa ba, ka gane?
A wannan lokacin me yake baki ƙwarin gwiwan ci gaba duk da kin san cewan ya kamata ki zauna maybe ki kuka ko da na rana ɗaya ne? Kin taɓa zaunawa kin yi kuka?
Eh to waɗanda suke bani ma ƙwarin gwiwa a rayuwata 'yan uwana. Saboda yadda ta kula da ni ina so in kula da duk da na san ba zan yi makamancin haka ba amma zan gwada saboda yadda ta kula da mu har ga Allah ba kowace uwa ce ma za ta zauna ta tarbiyyantar da ɗanta haka ba. Ko ƙawa ma za ka ga ba ta bari na da ƙawa. So ka gani kuma abin ya zo ya haɗe min da rashin ma wani wanda zai ji kukana ko kuma wanda na saba da shi irin da zan faɗa wa damuwana tunda 'yan uwana yawancinsu suna Kaduna. Babu wanda zan zauna ne kuka na gaya mishi damuwana tunda ba ƙawa ne da ni ba. So a time ɗin gaskiya na ji ba daɗi a rayuwa. Na ji ba daɗi sosai saboda babu kowa, kai za ka kula da kanka. Na zo na fara makaranta, ka kula da mahaifi ma, ni nake kula da mahaifina, ni nake mishi komai. So har na zo na fara zuwa wannan computer school ɗin.
A lokacin da take raye, kaman ta wanne, how much is your father in your life, like ya presence ɗin shi yake a cikin rayuwanku?
Mm. Eh to alhamdulillah. Duk wanda
Yana nan ko da yaushe cikin al'amuranku haka?
Alhamdulillah yana ciki. Yana ciki alhamdulillah. So
So ya rayuwa ta kasance maki irin ganin maybe shirin makaranta da sassafe, maybe akwai wasu al'amura abubuwan da ko da zaki tashi bacci, wala Allah ta yi maki su a lokacin da take.
mm,
So kin san zai zama kamar like imposter syndrome a gurinki.
haka ne. Mm,
Kin samu kanki a cikin wani yanayi sabo wanda ke jikinki da komai naki zai yi adopting ne.
mm,
Duban da cewan ke ce babba, ni zan ke za ki ɗauka nauyin duk abin da kika zama.
mm,
So how was it like a wannan lokacin, irin like ya yanayin rayuwanki ya kasance, routine ɗinki, je nan je nan, yi wannan yi wancan, kuma at the same time kina ƙoƙari ki ga cewa kin kula da ƙannenki?
kaina. Mm, mm. Eh to gaskiya abin is not easy saboda ka gani idan na tashi da safe zan gyara gida haka. In na yi sallah zan gyara gida bana bacci haka zan gyara gida, zan tashi zan yi duk abin da ya dace.
Mm.
Sannan ka san inda nake zuwa ma 10 to 6 ne muke gama abubuwan da zamuyi nan computer school ɗin, 10 to 6 ne.
Mm.
So ka gani dole sai na tashi na yi abubuwan da ya kamata a gida haka. Na shirya breakfast, na yi wa babana, na yi komai da komai tukuna kafin ma na samu damar da zan fita. So abin yana ɗan mun wahala sosai tunda ka gani idan da ƙannai da mahaifiya wasu abubuwan za a ringa rarraba shi. Kai za ka ɗauki wannan abubuwan za ka ga dai babu yawa. Ballantana ma a ce ma har za ka ɗan sha wahala ma kafin ka tafi wani wajen. So gaskiya na sha wahala sosai a nan.
Ya mahaifinku ya kasance a lokacin da ta rasu?
A rasuwanta ya affecting ɗin shi sosai, saboda a yanzu ma da nake ce maka mahaifina gaskiya bai aure ba. Saboda gani yake yi kamar irin like idan yayi aure kamar irin ya kamar cin amanan ta yayi ne ko menene. Har yanzu ya ga zan zaunar da shi in yi mishi maganan ma auren. Shi kanshi sai ya ce yana da zai yi, amma kuma komai lokaci ne. So yadda na fahimta gaskiya, irin soyayyar da suka yi haka, gaskiya yana ganin kamar a ran shi cewa kamar idan yayi auren kamar bai kyauta ba ko wani abu. Saboda yanzu za ka duba shekara 1 da wasu 'yan watanni, amma kuma yanzu baya maganan auren.
Faɗan da ake yi a arewa kenan ƙarya ne. Wasu za ki ji suna faɗan a aure ba happy life, ba rayuwa ta farin ciki, da an haifi yara komai ya ƙare. So a yanda nake ji a nan, yanayin soyayyan da ke tsakanin mahaifinki da mahaifinku ya sha bamban, saboda yau a ce mutum baya nan ka ji a ranka cewa saboda ka saba da shi, saboda wani sa'in idan kana son mutum za ka ji ba kowa ne za ka zauna da shi ba, ko kuma za ki zai zauna da shi wanda za ta mai matching. Ya yanayin soyayyan su yake a lokacin da take raye?
Eh to, gaskiya kamar maganan da kai ka ce, yawanci a nan arewacin Najeriya irin da an yi aure haka za ka ga namiji ya canza ko kuma dai ba a so ya haka. Gaskiya dai to ni dai a yanda na tashi na ga iyayena, gaskiya da akwai tsantsar ƙauna a tsakaninsu, saboda soyayyarsu ma irin za ka ga a ce wai irin mutum ya yi girma haka wai baya so irin ya nuna yana soyayya da matan shi, a'a sam sam. A gabanmu za su nuna suna ƙaunar junansu, suna son junansu, kuma ba za su iya rayuwa ba junansu ba. To ko wannan moment ɗin nake tunawa, alhamdulillah ina alfahari da haka. Suna kala kala, kaga kamar su Mr. Subasi ɗin nan. Abubuwa dai kalamai dai da yawa da zaka ga dai. To duk a gabanmu kuma su basa jin wai su ce wai su sun girma ba su soyayya gaban yaransu ba, a'a. Wannan shaƙuwar da soyayya ita take sa ɗa ya ji cewa iyayen shi fa lallai ya sami iyaye da suka yi auren soyayya, ba wai na ƙiyayya ba. Kuma yawanci suna avoiding haka faɗa haka a tsakaninsu a gabanmu. So ko wannan za ka ga ana respecting ɗin juna sosai. Kuma alhamdulillah dai har suka rabu dai suna cikin soyayyarsu. So ba wai duka ba ne ɗan arewa za ka gan shi ka ce wai baya kula da matan shi ko ba a soyayya da an yi aure shi kenan. A'a, gaskiya ni dai kam a cikin gidanmu ban ga haka ba. Dan soyayyarsu kullum daɗa ƙaruwa yake yi. Saboda gaskiya yanayin yanda yaro ya ga ana yi a gidansu, yanayin ɗabi'a da zai ɗauka ya je gidan miji da shi ne, ko kuma in namiji ne ya je yana wa matar shi haka. So ka gani dole da irin ɗabi'u haka na gida dai dole sai ana kula sosai. Dan in Allah ya Ubangiji ya tsara abin shi babu wanda ya isa ya hana. So Allah ita ya riga ya ɗauke ta. Amma kuma maganan aure gaskiya na sha yi mishi sau ba adadi, zan zauna in ce gaskiya ya kamata ya samu wacce zai zauna tare da ita. Saboda ina ganin kaɗaicin shi yayi yawa. Da ace zai sami iyali za ka ga abubuwan da yawa ma za su ɗan ragu mishi haka. So idan na mishi maganan sai ya ce aure lokaci ne, kuma sai ya samu wacce irin take da hankali sosai wacce za ta iya kula mishi da yaran shi haka dai.
Daga ina yanayin kasuwancin ki ya fara kawo zuwa yanzu? Wanne ƙalubale kika fuskanta, da me da me kika gani wanda ya zama darasi a gare ki bayan a ce yau kin rasa mahaifiyanki wadda ita ce komai naki, ita za ta kai ki ta shiga da ke, ita ce more like your guidance. So ya rayuwa take bayan kin rasa ta, sannan kin fito kina gwagwarmaya fannin ganin cewa kin gina kanki saboda rayuwanki da kuma ta ƙannenki haka?
To a farko dai gaskiya, medicine na nema ma. Dan ni dai gaskiya na fi ba da himma a kan shi ma.
Ki ci gaba.
Ina da interest akan medicine and surgery sosai. So na yi JAMB, cut off mark ɗina to ba su kai ba. Alhamdulillah na sami cut off marks masu yawa, amma kuma gaskiya bai kai ba, sai na nace ni dai medicine ɗin nake so.
No.
So a time ɗin sai ta zaunar da ni sai take cewa why not na juya na koma computer science, da zaman da nake yi ina wasting time ɗina. In Allah ya yi zan karanta zan yi, in kuma Allah bai yi ba in koma nan ɓangaren computer science ɗin, maybe ma na alkhairi na yake. To ni kuma na ga yadda take yi ne a asibiti haka, tana irin kula da patient, abin yana burge ni sosai.
Yadda take kula da patient ɗinta, kowa ya san ta, ya san yadda take kula da su. So ni kuma abin yana burge ni, ina jin ina so in kwatanta yadda take yi. Shi yasa kawai sai na zaɓi wannan course ɗin. To still ana haka ana haka sai ta fara rashin lafiya. Sai Allah ya mata rasuwa. Sai kuma na ji gaba ɗaya interest ɗina ya koma kan computer science ɗin. Sai na yi wa babana magana. Sai ya ce to why not kawai in koma National Open University, sai kuma ya samo min computer school in ci gaba. Sai na ce to shikenan, ba matsala. Sai na je, da na je sai na fara koyon programming. Na yi nisa a programming front end da back end.
A lokacin kina shekara 19?
Eh.
19 years.
Eh.
How was you like irin yar shekara 19 cikin wurin ma'aikata haka inda yake akwai maza, mata masu experience da wayanda ba ma sa'anninki ba ne ba? So kamar ya yanayin aikin yake, how was 19 year old Hauwa like?
Da farko dai na sa wasa a lamuran sosai. Na sa wasa a lamuran sosai saboda akwai time ɗin da bana mantawa ma sai in yi kusan 2 weeks ma ban shiga ba. Ban je ba, ban je na koyi abubuwan da suka dace ba, har na zo sai aka fara mun faɗa a kai. Babana zai zaunar da ni ya ce, "Me yasa ba kya mai da hankalin ki?" A'a. Sai abubuwa da dama suke zuwa kaina. In fa na ce ba zan tashi tsaye in yi ƙoƙari in cimma burina ba fa, haka fa zan ta tafiya. Haka zan ta tafiya. Sai wata ƙwarin gwiwa da zuciya ya zo min. Sai na koma ina zuwa makaranta sosai. Ina yin abin da ya dace da abin da aka sani aka yi zan yi. Har na zo na kai stage ɗin da za a fita da ni wani waje a yi abubuwa da ni sosai na amfanin jama'a na kuma amfanin mutane sosai. Har na zo na fara waɗannan gwagwarmayan na rayuwa. So bayan haka kuma sai na zo Allah ya sa na samu aiki a wani kamfani. To kamfanin ma na Chinese ne haka. Na yi musu aiki kuma Allah sai ya zo ya kawo rabuwa sai na bar.
Wane aiki kike yi a
Ina yin data report ne.
Me ya fi wahalar da ke a gurin?
Eh to gaskiya da na fara dai alhamdulillah, kuma ba wani aiki ba ne ba sosai. So ɗan matsaltsalu dai da ba a ce ba za a samu ba.
Menene kike ganin yake har wanda zai sa wata ta ji kamar ita ba za ta iya ba? Wanda maybe su ne abubuwan da kike faɗa a kai. Ko za ki iya ɗan ba mu ƙaramin tsokaci a kai?
Eh to abu na farko, a matsayinki na mace idan kika je wajen aiki, musamman ma aka ce wurin aikin ma ke kaɗai ce a cikin maza za ki aiki, na farko ki kare mutuncin kanki shine. Ki kare mutuncin kanki sosai saboda idan misali a ce ke budurwa ce, kuma ga masu auren ma da matan auren ma, ki san yanayin dressing ɗin da zaki na dinga yi, sannan kuma yanayin mu'amala da maza, yanayin kuma yadda zaki saki fuskanki da kuma dai abubuwa na yau da kullum. Sai kin zama kin yi ƙoƙari wajen kare mutuncinki sosai. You have to be very careful saboda yanzu za ka je wajen aiki ne, wani fa idon shi yana kanka, wani idon shi yana kanka. So dole sai ka kula sosai. Kamar dai da na faɗa maka, irin dai ka kama kanka haka, abubuwa dai da dama. To wani yana nan yana jin haushin ka. Sannan kuma da dai matsalolin da dai suka ɗan gifta haka dai irin dai na wajen aiki dai mutum ya saka a gaba, ya ga kai fa baya son ci gaban ka a rayuwa. So shi ya sa ni kuma da irin matsala haka ta ci gaba da faruwa, wanda kawai na bar musu aikin. So da na gama kuma sai na dawo akwai wani kamfani CCECC, wani Chinese construction company, sai su ma sun ji na nema aiki a wajensu. Alhamdulillah sai na samu, sai suka bani sai na fara. So kuma tafiya tana tafiya haka ni ina ga ban ma yi one week a wurin nan ba. Yanayin ayyukan nasu ne ni duk bai yi min ba. Abubuwa dai kuma wajen gaskiya akwai abubuwa masu hatsari a wajen. To shi yasa kawai na ga gaskiya ba zan iya ba, sai na bar aikin shi ma. Sai kuma alhamdulillah sai na fara sana'ar kayayyakin sawa. Kampala, atamfofi da kuma gyalulluka. To ina yin wannan, farkon matsalar da na ɗan fara samu, irin idan kafin a siya ɗin ana ɗan daɗewa kafin a siya. So kuma za ka ga wannan ajiyan kuɗin ma dole akwai ɗan abubuwan da kake buƙata za ka yi da kuɗi haka. So sai ka fara ɗauka haka. Tunda Kana mace, akwai abin da zaka gani irin kana so haka. So shine matsalan da na fara yi, da na fara samu da harkan su Kampalan haka. Wanda na san cewa na ɗan yi kuskure, saboda kana business ya kamata ka ɗan yi maintaining kanka kafin dai ka ɗan cimma abubuwa da yawa. So na zo sai na ɗan dakata da wannan. Da na dakata da wannan sai na fara kuma content creation. To alhamdulillah dai yana tafiya yanda ya kamata har izuwa yanzu. Dan shine ma yanzu abin da nake yi. Kuma ina samun ci gaba da nasarori, alhamdulillah. Saboda wasu kamfanoni ma ina gida za ka ga sun kira ni suna neman su yi aiki da ni. So alhamdulillah. Kuma sannan ni karan kaina ina yin content na kaina, kuma ina managing social media na kaina haka. Kuma ina promoting irin kamar irin kayan su Temu haka. Ina yin wannan irin affiliate marketing, eh. So ina yi shi ma, ina yin content ina da kaina, ina promoting kayan su. So alhamdulillah dai na zo na kawo wannan hair growth oil ɗin da nake yi.
Ta yaya kika fara hair growth ɗin?
Eh to, akan research ne dai. Na yi research akan abubuwa da yawa, kuma ba zan manta ba mama na ta taɓa yin business makamancin haka, kuma alhamdulillah ta samu alkhairi. Saboda tana haɗa mayuka na kai, ita ba oil take yi ba. Wannan take irin kamar irin shea butter haka. To shi take yi. So na ga nasarori da yawa da aka samu akan abun, saboda manta gaskiya yana yin kyau, kuma tana samun feedback akan mutane da yawa mai kyau. So sai na ji ina da interest akan abun. Sai na ce to bari in gwada in gani.
Yanzu akwai wanda suke kallon wannan shirin suna ji kamar da su kike magana. Sannan suna so a ce su ma sun tashi tsaye saboda su ga su samu ci gaba a rayuwarsu, gobensu ta yi kyau. Da me da me kike gani, wane mataki ne kike gani ya kamata a ce sun fara ɗauka domin ganin samun nasara?
Okay. To abin da dai zan ce na farko shine ki zamana mai dogaro da kanki, kar ki dogara da wasu. A misali, ko yawanci mata suna dogara irin da samarinsu haka. To kar ki sake ki dogara da saurayi, ya zamana cewa saurayi shi zai yi miki komai da komai. A'a, ki fara tashi ki dogara da kanki, ki nemi na kanki. Saboda ba ma iya saurayi ba, ko miji ne kike yawan dogara a kan shi, dole duk watan wata rana zai canza. Zai canza, zai gaji. Saboda yanayin ba kaza ba kaza ɗin nan yakan sa namiji gaba ɗaya jikin fitan mishi a rai. So shi yasa sana'an yake da daɗi. Ya zamana kuma kina da ƙoƙari da jajircewa wajen neman na kanki, shine kawai abin da zan ce. Sai kuma duk halin da zaki shiga, kar ki ce zaki fasa abin da kika sa a gabanki. A'a, ya zamana cewa lesson ne daga rayuwanki.
Menene abu na farko da ya kamata mace ta fara yi domin shiga harkan kasuwanci da kuma gina rayuwanta?
Eh to, mata da yawa suna ganin kamar idan ba su da jari ba za su yi sana'a ba. Wanda kuma abin ba haka yake ba. Saboda yanzu abubuwa da yawa da dama suna kan online ne. Ko a cire lissafin ma wannan affiliate marketing ɗin na promoting products ɗin mutane kamar su Amazon da Temu. Ke kanki kamar a cikin 'yan uwa ko abokanan arziki ko dai wanda kika yarda da shi da zaki iya karɓan abu a hannun shi, zaki iya mishi magana kuma ba ku samu saɓani ba. Zaki iya mishi magana ki ringa karɓan kayan shi ga online, kina ringa promoting ɗin kayan shi. Yanda idan mutum ya gani ya miki magana yana so ya siya, zaki iya ɗora ke ma ɗan riban ki a kai wanda zaki ɗan samu. So a haka a haka kake building kanka kai ma, sai kuma kaga kai ma ka zo stage ɗin da kai ma ka samu naka jarin na kanka da zaka iya, idan ka ga kana da interest akan wannan business ɗin da kake promoting na wani, kai ma zaka iya saro na kanka ka ci gaba dai. In kuma kana da wani ra'ayi akan wani business ɗin daban, to shi ma zaka iya saka kuɗinka ka ci gaba da business ɗinka. To duk shine rayuwan, ba wai sai dole lallai lallai da jari ne ake yin business ba.
Yanzu mu koma shekara 5 fiye da haka baya. Idan za ki gyara wasu al'amura, wani abu ne kike ganin ya kamata a ce kin gyara shi, maybe da ba ki yi shi ba, ko kuma wata dama da ta kubuce maki wanda da kin ɗauka mataki a wannan lokacin, maybe yanzu da wasu abubuwan sai dai labarin sa ake yi an wuce wurin?
Haka ne. To gaskiya abubuwan da na ɗan yi kuskure a cikinsa a baya, ka san duk yadda ta kai ga neman na kanka, kana ganin kana da iyaye.
Da koma menene za su yi maka. A times za ka ji kai kaman ka zama lazy haka, ba za ka iya taɓuka komai ba saboda a koda yaushe kana ganin akwai mai yi maka.
Tabbas.
So wannan sangartar yana zuwa ga ɗan adam.
Sosai.
Yawwa, so shine dai wannan kuskuren da na yi, saboda a lokacin mamana da take raye ina ganin tana yi mun komai, kuma yana da iyayen da za su yi mun, ka gane? So ban taɓa tunanin ma fara business ba a lokacin. So ka gani, da a ce a time ɗin ina da interest akan yin business, da yanzu wani magana ake yi na daban, saboda aka ce duk abin da kake, ko baka jin ko baka ganin ci gaban shi, akwai shekarun da zaka ɗauka kana yi wannan abin da mutane za su lura da kai kuma su san ka, kuma business ɗinka ya ci gaba da tafiya daidai.
Tabbas.
So shine dai mistake ɗin da zan ce na yi, da gaskiya ni dai ban taɓa sha'awan yin business ba lokacin da mamana take raye.
Na fahimta. Ana tambayan ki yaushe za ki aure?
Eh, mutane da dama sun tambaye ni.
Me kike gaya musu?
Eh to, abin da mutane ba su sani ba shine, ina ga sun sani din, ba wai ba su sani ba, amma suna manta sanin nasu ne. Saboda duk yadda ka kai ga shekarunka, Allah Ubangiji fa sai ya tsaga za ka yi aure. Kuma aure lokaci ne kamar yadda mutuwa yake lokaci ne.
Sosai. Tabbas.
So in dai baka yi aure ba, ba mutum bayi da right ɗin da zai zo ya tambaye ka wai gashi baka yi aure ba ko me, tunda aure lokaci ne. So ni ban ga meye yasa kuma meye dalilin da yasa mutane suke zuwa su tambayi mutum shin me yasa bai yi aure ba ko kuma yaushe ne auren shi.
Tabbas.
Duk da dai kaga cewa ba wai ni ƙarancin shekaru nake da shi, ba wai wata babba bace da za a ce dole dole a takura min sai na yi aure ba, amma still akwai mutanen da bana mantawa sun min zancen auren, duk da kuma sun san shekara na.
Yanzu shekarun ki nawa?
Eh to.
A kamar wani shekara yake gani kamar za ki yi aure?
Eh to, duk da ya zan ce ne shekarun ba wani shekaru ba, amma dai gaskiya ina sa ran kamar nan da shekara 2 insha Allah zan yi aure.
Kamar yadda yake faɗa, aure lokaci ne Allah yake yi.
Kuma kafin ma kamar yadda na faɗa ɗin, so kaga da na ce shekara 2 nan ma, kaga wani ɗan kuskure na ɗan yi.
So Tabbas.
Yauwa, to amma a ra'ayina ne wannan, ba wai hukuncin Ubangiji ba. In Allah ya tsara ko gobe ne za a iya jina na yi aure.
Kina ganin shi aure kamar lokaci ne, kamar wani sa'in za ka ga kin haɗu da wani, za ki ji rayuwanku kamar za ta yi kyau, yanayin yadda kuka fahimci juna yana duba kamar a ce kina ganin shi ne maybe dream wanda kina so ya kasance mijin 'ya'yanki. So wani sa'in kuma za ki ga yanayin rayuwar auren yana zuwa da yarda ne cewan ok, na yarda cewan yau wannan lokacin na yarda zan shiga rayuwar aure.
Haka ne.
Saboda idan ka shiga rayuwar aure, yanayin tsarukan rayuwanka da yanayin da yake kashe kuɗi da me da me za su sauya.
Ba wai Sosai.
So kamar ke a naki fahimta, wanne abu ne yake shine yake sa ka ga kamar eh, lokacin auren yayi?
Eh to, gaskiya ni dai a tsari na, ka gani duk da na ce maka shekara 2 baka tambayi dalili na ba. Akwai abubuwan da da yawa nake so na yi achieving da ake cewa, ka gane, idan kai auren ba lallai za ka sami wannan time ɗin da za ka yi su ba. Duk da cewa Allah yana tsara komai, kuma in dai har Allah Ubangiji ya tsara a gidanka ma za ka yi, babu mai hanawa. Za ka iya ci gaba da duk abin da ka sa a gaba, musamman ma in ka samu mijin da yake supporting ɗinka. So ni dai gaskiya a ganina akwai abubuwa da yawa da idan auren ya zo aka yi shi yakan ɗan sa mutum ya ɗan jinkirta da yin wannan abun. Saboda kula da gida, iyali, haka dai abubuwa duk suna zuwa kuma su sha gaban abubuwan nan. Duk da ko da ka samu mijin da yake supporting ɗinka, akwai dole abubuwan da dai za ka tsaya dole sai ka yi wa gidanka. Za ka ga daidai a gidanka kuma ka iya yin abin da za ka yi ma a waje.
Tabbas. A ganin ki menene yake kawo yanayin mutuwar aure, ko kuma ki ga wasu sun yi auren amma ba farin ciki a cikin zamantakewar tasu ta aure?
Eh to, duk da dai ni dai ban taɓa samun experience akan aure ba ko wani abu. Amma ni dai a fahimta ta, na farko rashin fahimta ne.
Na'am. Na'am.
In miji da mata ba su da fahimtar juna, shi yasa ake so tun kafin ka auri mutum ka fahimce shi, ka san waye shi, me zai iya aikatawa da abin da ba zai aikata ba.
Sosai.
Sannan kuma yanayin shi in yayi fushi ya yake, kai kuma Ka san yadda za ka ringa kai ma controlling ɗin kanka da wasu abin in sun faru za ka ɗan iya sharewa haka. Duk da dama zaman aure zaman haƙuri ne, kowa ya san da wannan. So dama fahimtar juna shine farko. Shine farko fahimtar juna, sai kuma haƙuri. Haƙuri kawai, dama duk wanda aka gani a duniyan nan haƙuri yake yi. Ba za a taɓa cewa ko harshe da haƙori ma ana saɓawa, so dole sai an yi wannan saɓanin.
So wane abubuwa ne suka tattaru suka zama Hauwa'u Golden?
To, abubuwan da suka tattaru suka zama Hauwa'u, na ɗaya jajircewa, na biyu kau da kai ga abin da mutane za su faɗa, na uku dogaro da kai, to sai kuma zan ce haƙuri da juriya shine su suka tattaru suka zama Hauwa'u.
Kina cikin farin ciki?
To, bana ce bana cikin farin ciki ba, saboda alhamdulillah ko mutanen da suke kusa da ni suna bani farin ciki yadda ya kamata. Amma kuma duk wanda ya rashin uwa, ka san da cewa ba zai taɓa fuskantar farin cikin da yake ciki a baya ba. Dole akwai ƙalubale, akwai rashin jin daɗi, akwai kuka, akwai ƙunci, akwai damuwa. So kuma ba yanda za ka yi, ƙaddara ce. To shine dai.
Nan da shekara 10 kamar ya kike ganin Hauwa'u Golden za ta kasance? A naki tsararraki kenan. Kin san kai ke
Ubangiji kuma yake yanke hukunci. To yanda nake ganin kaina dai nan da shekara 10, insha Allah na kammala digiri ɗina, na yi masters ɗina na gama insha Allah. Sannan kuma ina da burin na buɗe irin tech company haka, yanda zan dinga tallafa ma wa mata su koyi abubuwan da ya shafi technology sosai, da kuma yara masu buƙatan hakan ma insha Allah. Sannan ina so na gina abubuwan da mahaifiyata ko da tana ƙarƙashin kabari za ta san lallai cewa 'yarta ta yi abin da ya dace kuma za ta yi alfahari da ni. Sannan in ɗauki nauyin 'yan uwana, ya zamana cewa na zame musu uwa, na zame musu uba. Shine dai babban burina da nake so in cika a duniyan nan.
Wow. This is huge. Allah zai taimake ki.
Amin ya Allah.
Ya kike ganin kamar involvement na mata a harkan tech nan da wasu 'yan shekaru da za su zo a Najeriya? Za ki ga mostly matan nan arewa, za ki ga duk wacce ta taso nursing, medicine, nursing, nursing, nursing. So ya kike gani kamar duba da yanayin yadda technology yake growing sosai, harkan AI da kuma yanayin yadda za ka nemi kuɗi online ka yi freelancing. So ya kike ganin mata, sannan ta kike gani za ki encouraging mata su zo su ma su shiga saboda muhimmancin abubuwan da ke cikin harkan technology?
Eh to, a yanda nake ganin mata nan da wasu 'yan shekaru insha Allah kansu ya waye, sun zamana cewa suna gane harkan technology ɗin nan sosai, musamman ma matan arewa. Don gaskiya matan arewa in ka ga mostly za ka ga mace ta tashi amma sai ka ga ta tafi ko harkan health ɗin nan, su nursing ɗin nan, su midwifery ɗin. So gaskiya ni dai a gani na mace ta fi dacewa da harkan technology saboda me? Ko baki kammala digiri ɗinki ba, kina da experience ɗinki da zaki iya zuwa ki yi aiki a inda zaki samu albashin da wanda ma ya digiri ɗin ba zai samu ba. Kuma ga remote job opportunities na remote job da yawa a gidanki, a cikin ɗakin ki zaki ayyuka da dama da za su kawo miki kuɗin da ba ma sai kin fita kin je office ba ko kin je wani wajen da zaki wahala. A gidanki, a cikin ɗakin ki zaki ayyuka da dama da za su kawo miki kuɗin da ba ma sai kin fita kin je office ba ko kin je wani wajen da zaki wahala. To shi yasa nake bawa mata shawara su dage gaskiya, su dage akan harkan technology sosai, saboda yana da matuƙar muhimmanci tunda duniyar nan ma yanzu ya zama gaba ɗaya akan harkan technology ne. So gaskiya shawara ta ga mata kenan, su tsaya su dage, su san abubuwa akan su AI ɗin nan, content creation, programming, ga su nan dai da yawa dai, duk ɓangaren da kake so ka zaɓa, yanayin experience ɗin ga yanayin abin da kanka zai ɗauka dai duk gashi nan, tunda ba wasu wahala ne da su ba.
Sosai. So akwai wani abu da yake faruwa, za ki ga yanzu, za ki ga mata masu sana'a kala-kala, kowane sana'a. Let's say a misali masu harkan girki. Za ki ga mace ta yi kitchen ɗinta a gida, tana content ɗinta, tana posting online a social media.
A tunanin cewa sannan kuma saboda idan kika duba kamfanonuka da dama suna tafiya ne da wa yake da influence. Me influence? Ka yi building brand ɗinka ta yadda kana da mutane ƙarƙashin ka. So kin ga ta wannan fannin social media ta yi amfani a mutum.
Ta yi amfani sosai.
Saboda za ka nema wa kanka, ka yi amfani, ka yi collaborating, ka yi partnering da kamfanonuka da dama. So akwai mazajen da zaki ga su a nasu tsarin ba social media. So kamar ke, ta ke gani wannan ya kasance ƙalubale ga yanayin yadda ake samun ci gaba a nan fannin mu na arewa? Saboda idan kika duba, mostly mu ne aka bari a baya a fannin kamar 'yanci da kuma dogaro da kai na mata haka sosai.
Dogaro da kai, haka yake.
So ta yaya irin like limitations na social media suke affecting yanayin yadda mata ke sana'a da sauran abubuwa?
Tabbas. Eh, to abu na farko da zan fara magana a kai shine maza. Yawanci za ka ga namiji sai ya auri mace, sai ya hana ta yin karatu kuma ya hana ta yin social media. Kuma wannan ba ƙaramin illata zamantakewa yake yi shi kanshi ba, da kuma nan gaba rayuwar mace yadda za ta zama. Saboda a misali a ce yau baka da shi, matarka ka batta ta yi ilimi, ka yi supporting ɗinta ma a wajen karatu, kuma ka batta ta inganta kanta har ta samu ma aikin da take yi. Komun watan wata rana idan buƙata taka ta tashi, wannan fa matar da ka gina dole za ta taimaka maka. Dole za ta taimaka maka a hanyoyi da dama. Kuma ba ma haka ba, a bar wannan ma a gefe, a ce rai yayi halinsa, kai ka tafi ka batta da 'ya'ya, waye kake so ya kula da ita? Yanzu duniya ne ya zama na cewa kowa son kanshi ne yake, kowa nashi ya sani da 'ya'yansa. So idan har ka sake ka tafi baka ɗora matarka akan wannan layin ba na dogaro da kai, tabbas da matar taka da iyalanka duk za su sha wahala. Amma idan ka ɗora ta hanya da za ta ringa ci gaba a rayuwanta, to ba fa ita kaɗai za ta amfana ba, mata za su amfana, iyayenka za su amfana, yan uwanta, yan uwanka, ƴaƴanka da kuma al'umman musulmi duk za su amfana. So ni ban ga dalilin da yake sawa maza suna hana matayensu sana'a ko kuma karatu ba. Wannan ba ƙaramin abu ba ne ba gaskiya, don yawanci yanzu maza na ga haka suke yi. Sai ka ga namiji ya auri mace tana karatunta, ta sha wahala tun tasowanta tana karatu, wai sai da aka tashi yin aure sai ya ce kuma baya son ta yi karatu. Kaga wannan ka cuce ta ne, ba ka cuci rayuwanta, kuma bayan da za a yi ta ce a fasa auren.
Tabbas.
Bayan da za a yi. To wannan ba ƙaramin abu ba ne ba gaskiya, kuma tauye haƙƙi ne. Yanzu mace ma an santa da gaskiya tashi ta nemi ilimi da nema, saboda yanzu duniyar nan ma ba kowa kanshi ma ya waye. Duk namijin da zai ce ba zai bar matar shi ta yi karatu ko aiki ba, gani nake kanshi ba a waye yake ba gaskiya. I'm sorry to say.
So gaskiya, wow, this is a very very good session. Na ji daɗi saboda a nan akwai abubuwa da dama wayanda mata masu tasowa da wayanda suke aure da wayanda suke suna gani kamar ba su da wani gata ko kuma wani abu za su koya a cikin wannan tattaunawar da muka yi, wanda I'm very very happy. Mun gode sosai da lokacin ki da kika ba da. Allah ya ji kan mahaifiya. Allah ya nuna mana nan da shekara 10 duk abin da yake faɗan cewa za ki yi kin yi ɗin su.
Insha Allah.
Akwai muna da wata al'ada a nan Unified TV, idan muka ƙare podcast kowanne bako zai da muke tambayan shi. Tambayan ita ce, idan za ki haɗu da ke younger self ɗinki, ke a lokacin da yake ƙarama, wacce shawara ce yake ganin za ki ba ma Hauwa'u wacce take kaman shekara 5 zuwa 10?
Eh to, shawarar da zan bata shine kar ki wasa da damanki, saboda lokaci yana ƙurewa, shekaru suna ja. Saboda irin wannan mistake ɗin na yi, ko da yake ba mistake ba ne ba zan ce, a lokacin kana da gatan iyaye, kowa yana yin ka, kowa kana yana jan ka a jiki zan ce. So zan ba wa younger self ɗina shawara cewa ya kamata ki miƙe tsaye ki fara tun daga yanzu, ba wai sai kin girma ba. Abu yana farawa ne tun daga ƙasa, ba wai sai shekaru ya ja ba. So ki fara gina kanki tun kina da ƙanƙanin shekaru, yanda za ki taso ya zama na cewa kin gina kanki a ƙanƙanin shekarunki. To shine shawarar da zan ba ma wa younger self ɗina.
Mun gode sosai da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Salon Rayuwa. Ku yi subscribing, ku yi liking domin ganin ci gaban shirukan da za mu dinga kawo maku a Unified TV. Saboda haka Kasance tare da mu, stay unified, grow unified. Mu kasance tare da ku a wani makon.
Bissalam.